Akwai wasu mata wanda wannan baɗalar ana yin ta ba a nan ba. Mun tafi aikin hajji. Mun fito cikin harami, waɗanda suka san harami, a harabar harami ga Ka'aba, mun fito mun gama ɗawafi, mun zo mun zauna, muna zaune ni da ƙawayena muna nan, sai ga wasu mutane daga nan wurin suna hira. Hirar da na ji suna yi kawai sai na maza sai na juya ina kallon su, saboda sai na tunani a dai irin wannan ɗakin Allah mai alfarma baka ji kunyar faɗin wannan magana ba, ni ma ba zan ji kunyar kallon ki ba. Sai na juya kawai sai nake kallon ta, sai take ce musu ƙawayenta, sai take cewa, "Kun san wanda ya biya man maka kuwa?" Sai suka ce, "Eh mana, mijinki ne." Sai ta ce, "A'a wallahi, saurayi na ne ya biya man." Sai ƙawayena sai suka ce, "Saurayinki kuma? To me kika ce ma mijinki?" Sai ta ce, "Banzan ku ji, wai banzan ce mai ne a wurin aikin mu aka ba mu kujera." Yana daga cikin abin da mazaje da yawa ma suke hana matansu aiki kenan. Ya ta ce banzan ce mai ne a wurin aikin mu ne aka ba mu kujera. Ta ce kuma ina gaya muku yanzu ma da shi muka zo. Ta ce idan mun tashi za mu je Dubai, za mu je ina, ta riƙa lissafa. Sai suka taɓa ta, sai suka ce, "Ki duba ki ga ana kallon ku, ana kallon ki." Wai ni kenan, saboda na juya ina kallon ta, ko kyafta idanuna ban yi, na juya ina kallon ta. Sai ta waigo ta ce, "Tala kyalan munafukai, kowa ya ji da kanshi, kowa ma ba abin da yake yi kenan ba." Wallahi amsar da ta bayar kenan. Ta ce kowa ma ba abin da yake yi kenan ba, ni ina ruwana? Sai a zuciyata na ce, wallahi ko ba za ki ji komai ba dan na kalle ki, domin har dai baki ji kunyar Allah ba, sannan a irin wannan wuri ki iya furta wannan kalami, ai kuma wannan sai addu'a, sai dai mu mata fatan shari'a. Sai na jiyo sai nake ce ma kawayena, sai na ce kai, na ce ni fa Allah ya sani, na ce kun ji abin da wannan bayar Allah take, na ce na rantse da Allah ba zan iya tafiya ba sai na je na same ta. Suka ce, "Ke kenan mai karambani, wata rana sai kin sa an mana duka." Na ce wallahi Allah ba zai ba da iko ai mana duka ba. Na ce to yanzu mu nawa ne ma? Na ce in aka yi mana, na ce sai ku bari a dake ni? Na ce sai ku bari a dake ni? Na ce aka zo duka na ba za ku tare mun ba? Suka ce wallahi wata rana za ki ɗauko abin da dai ba za mu iya tare miki ba. Na ce to wallahi in ba za ku bar ni zan je. Muka gama abin da za mu yi, sai na ga sun ɗan tashi sun tafi. Sai na tashi sai na bi su, sai na ce assalamu alaikum. Na ce suka amsa. Sai na ce baiwar Allah baki gane ni ba? Ta ce ina ko zan gane ki, irin a wulakancen nan. Sai na ce ni ce lokacin da kike bayani nake kallon ki, kika ce a ƙyale munafukai. Na ce ai ni ce. Ta ce Allah sarki. Ta ce o nan ma biyo ni kika yi, to sai mu tafi. Na ce a'a ba bin ki zan yi ba. Na ce baiwar Allah nasiha zan maki. Na ce ki ji tsoron Allah. Na ce na san duk abin da zan gaya miki ba wai baki san shi ba, amma ina tunasar da ke ne, ki ji tsoron Allah. Na ce na farko dai kin saba ma Allah subhanahu wataala, kina soyayya da wani sabanin mijinki, sannan har kika iya keto wata ƙasa da wani wanda ba muharramin ki ba ne, sannan kuma kika yi ma mijinki ƙarya akan cewa a wurin aikin ku aka baki kujera. Na ce sannan bayan nan ɗin kuma za ku wuce wasu ƙasashe ku je ku yi baɗala. Na ce baiwar Allah ki ji tsoron Allah, baki sani ba daga nan ɗin za ki koma ƙasar ki ko ba za ki koma ba. Na ce Allah kaɗai ya sani. Na ce wallahi in baki tuba kika mutu a haka, ke kanki kin san makomarki. Na ce na barki lafiya. Munafukai dai a dai ji da shi, wallahi tallahi a dai ji da shi kan ta hau faɗa ta abin nan. Nace ni dai wallahi alhamdulillah. Nace ya rage naki, kuma ina miki fatan shirya da ke da ni da kowa ma, Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Na dawo, sannan na samu relief a cikin raina, amma kawai wani abu ne yake ta taso man a cikin raina. Naga idan na ƙyale wannan abun, kwamma in mata magana, komi zai faru ya faru, saboda ta yiwu a ce sanadiyar kila maganan nan ya kasance Allah subhanahu wataala ya shirya da ita. To da yawa daga cikin mata abin da suke yi, mata mu ji tsoron Allah. Mijinki shi kadai ne mijinki, shi aka yarda, ko da yana cutar da ke, sai dai in ya sake ki. Ke wallahi ko da mijinki ya sake ki a matsayin ki na bazawara, wallahi in ke ba kowa zaki kula ba. Ke a matsayin ki ma na bazawara kin taba aure, a ce yau wannan ya zo wurin ki, gobe wannan ya zo wurin ki, ai ba girman ki ba ne, ba kuma kimar ki bace a ce ma kina kowa kina kula shi, balle kuma a ce da auren ki. Allah ya shiryar da mu.